Alhamdulillah jama'a, wani sabon rikici yana ƙoƙarin ɓarkewa tsakanin Suriya da Iraki. Hakan ya biyo baya ne yanda wasu 'yan gwagwarmaya na cikin Iraki wanda suka ba ambasada, wato a ambasada na Iraki a lokaci akan ya tattara ya bar ƙasar, ko kuma da duk wani base da yake cikin Iraki na American su tashi su bar gurin, in ba haka ba za su fara kai musu hari. Already ma sun fara kai musu hari a yanzu yanzu nan. Hakan kuma ya biyo baya ne don su yi yunkurin ita American ɗin ta shigo yaƙin domin su lalata duk wani base base na ƙasar American, wanda American ta ki shigowa sai ta shigo ta turo gwamnatin 'yan ta'adda, wato gwamnatin Jolani ta Siriya, 'yan ta'adda masu goyon bayan American da ƙasar Yahudu da kuma ƙasashen Larabawa. A yanzu haka motoci ne ɗaruruwa suke ƙoƙarin zuwa bakin bodan Iraki da Siriya. Nan take dakarun musulunci na Iraki kuma sun shirya tsaf domin tunkaran duk wasu 'yan ta'adda, wato gwamnatin 'yan ta'adda ta Siriya wadda ta ce za ta yi yunkurin ta kutsa cikin Siriya ko kuma ta kutsa domin ta hana su aiwatar da aikin da ta so ta yi na tarwatsar da sansanonin American da kuma ambasada ta American da kuma duk wani abin da American ta mallaka ta Siriya. Duk wanda ya shiga, duk wanda ya yi ƙoƙarin hana su, to za su karasar da shi. Shi yasa American ta yi ƙoƙari ta turo sojo, ta turo 'yan ta'addan Siriya domin dai ta haɗa faɗan musulmi da musulmi. To wannan karan babu yanda za a ce wai gwamnatin Siriya ta ja baki ta yi shiru don gudun zubar da jinin musulmi da musulmi. Duk musulmin da ya zama munafiki, wallahi kashe shi ya fi sauƙi akan a bar shi a yi rayuwa da shi. Saboda haka 'yan tawayen Siriya, wato 'yan tawayen Jolani masu bin goyon bayan American da Isra'ila da ƙasashen Larabawa, sun ƙara taro maci. Sun taro macin da za a gama da su a yanzu. A wani labari da yake zuwa mana kuma a yanzu haka, su ma dakarun musulunci na Lebanon suna nan suna jibge sojojinsu, suna nan suna jibge sojojinsu, suna jibge sojojinsu a bakin boda, yanda idan abin yayi tsamari su ma za su dannu ne cikin Siriya. A dai tunaninmu babu inda ake tunanin cewa a yanzu fa za a mutu ko kuma za a yi kashe-kashe wanda za a haɗa munafukai musulmai da kuma musulmai na gaskiya kaman a Siriya. Saboda a yanzu haka ƙasar American ta turo 'yan ta'addanta wanda suke da goyon bayan su, wanda ta ajiye su a matsayin musulmai amma kuma masu ɓata musulunci suna, wato su ne 'yan Da'ish da kuma Alƙa'ida da kuma Tahrir Sham, wanda ta tara su a Siriya, wanda da su ne take so ta yi amfani domin yaƙar 'yan uwanmu musulmi. To a yanzu ne za a yi dandaka, saboda Iraki muna da mukawamai mukawamai da dama da kuma Labanan da kuma sauransu. Saboda haka yanzu fa abin za a fara shi. Saboda haka jama'a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaura mu akan munafukan musulmi. Jama'a ku duba aikin da jamhuriyar musulunci ta yi jiya a da daddare a Fort, wato tashar jirgin ruwa na Haifa. Jiya da daddare ta yi wannan aikin. Tashar jirgin ruwa ta Haifa, wanda ita ce matattaran kasuwanci na ƙasar Yahudu baki ɗaya, wanda a nan suke ji da shi, duk wani masana'anta da wani kamfanoni da wani tashar jirgin ruwa da duk wani abubuwan ƙere-ƙere yana cikin wannan babban birnin na Haifa. Ku duba ku ga irin aikin da jamhuriyar musulunci ta yi masa jiya da daddare. Wannan shine aikin da ta yi masa jiya da dare, yanda kuka san ba a ma taɓa halartar wannan tashar jirgin ruwan ba. Benayen da suke kusa da wurin gurin ta zubar da su, duk wasu kamfanoni ta kai musu hari-hari, duk wasu ma'ajiyar makamansu ta rikitar da su, duk wasu bare-bare ɗinsu ta yi fata-fata da su, duk wasu masana'antarsu na kawo kuɗi da jiragen ruwansu da jiragen yaƙinsu an riga an gama da shi, an gama da shi a wannan fort ɗin na jirgin ruwa. Wato gashi nan, wannan kaɗan daga ciki kenan, banda kamfaninnika, banda bare-bare, banda abubuwa da dama wanda shine cibiyar kasuwancinsu. Jama'a, wannan aikin jiya da daddare ne fa, wannan aikin jiya da daddare ne fa jama'a. Saboda haka ga wani albishir mai daɗi, kowa ya ajiye wayarsa a kusa da shi, saboda jamhuriyar musulunci ta ce za ta yi amfani da makamin da ta kera shi na wannan shekarun da suka wuce. Makamin da ta yi amfani da su jiya da daddare makamai ne wanda ta tsera su sama da shekara 20. Ta ce wannan daren yau ɗin nan za ta yi amfani da na zamani wanda ta kera su na cikin wa'annan shekarun. Jama'a, me zai faru? Tsohon yayi ma ya ka kare, barantana sabon yayi. Saboda haka yanzu ne aka fara mummukar, yanzu ne aka fara diddigar, yanzu ne aka fara markaɗan, yanzu ne aka fara yin dugu-dugu ɗin. Saboda haka ku kiyaye kuma ku ci gaba da yi mata addu'a. Wannan Haifa kenan, irin illar da ta yi mata. Kuna ganin benaye, kuna ganin kamfanoni, kuna ganin jiragen ruwa kan wanda ta notar da wanda ta ɓata, kuna ganin inda suka ajiye makamansu da inda suke kera bindigogi da bullet bullet da inda makamansu yake manya-manya, duk babu shi. Jama'a, Haifa kenan. A ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musu. Dalilin da Netanyahu ya bayyana kansa a cikin Tel Aviv shine akwai wasu ramin ƙasa wanda jama'a na 'yan gudun, wato 'yan ƙasar mamaya suke shiga daga sun ji zuwan makamai. To iri-irin wannan makaman, wa'annan ramin ƙasan shine jamhuriyar musulunci ta rubta, ta dake shi, ya rubta da mutane.
Wanda a yanzu haka wasu sun mutu, wasu kuma ana jin ƙararsu, babu yadda za a fitar da su. Akwai wasu dogayen benaye wanda Jamhuriyar Musulunci ta daki wa'annan benayen ga baki ɗaya mutane ne a ciki, wanda su ma benaye mutane ne gini ya rufta da su. Nan take bayan Netanyahu ya yi ƙaryan ya fita a ƙasar saboda gudun mutuwa, da ya ga bala'in ya yi bala'i, yanzu ya fito da kansa yake zaƙul, ake ƙoƙarin yadda za a zaƙulo mutane. Jama'a, kuna gani fa, iri-irin ramin ƙasan nan, iri-irin ramin ƙasan nan, Jamhuriyar Musulunci ta rufe irinsu sama da 100, wanda kuma dubun dubatar jama'a ne a cikinsu, waɗanda daga sun ji ƙara za su yi wa Allah wayo. Inda Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa to in dai kun shiga wannan gurin, to kun shiga makabartar ku ne, saboda yaran da suke ji sai ake yi musu. A yanzu dai gwamnatin Netanyahu ta fito ta tabbatar da cewa nan gaba kar wani ɗan ƙasa ya shiga ramin ƙasa domin kare kansa, gwara ya tsaya a saman titi ko kuma a guri mai fili, yanda ko da harin ya zo, in ya taɓa wannan ba zai taɓa wannan ba. A yanzu dai Netanyahu yana nan yana ta ƙoƙarin kai ziyara inda ramin ƙasa ya rubta, inda wani gurin ana ƙoƙarin ceto da mutane, wani gurin kuma ba a ma babu ma yanda za a yi, kuma ana jin ihun mutane. Allah sarki, daɗi na da gobe saurin zuwa. Kamar jiya ne muke ganin yadda ake sauke benaye a Falastin, wanda jama'ar mu suke ta kuka babu yanda za a taimaka musu. Suna ƙoƙarin zaƙulo mutane, kuma a yi ƙoƙarin kuma labka musu bam kuma ya ƙara rufe su. To abin da yake faruwa yanzu a ƙasar mamaya, ta gabar da ta yamma, ta ko ta ina, birni da ƙauye, irin wannan abin ne yake faruwa. Shine ta kai ta kawo har Netanyahu ma ya fito da kansa yake ƙoƙarin zaƙulo mutane kafin shi ma zuwa an jima a kai masa hari. Abu na biyu kuma abin da ya fito da shi, an kai an lalata Asuro Bila, gidan shugaban ƙasa ga baki ɗaya an lalata ta, gidajensa guda biyu an wargaza su. A yanzu haka abin ya shafi 'yan uwansa da kuma waɗanda suke gadinsa da kuma na kusansa, wanda an ce ga baki ɗaya su ma sun bakunci lahira. To a yanzu kuma gashi babu yanda za a yi a sauka ko kuma a fita daga ƙasar, saboda babu airport a ƙasar sai airport ɗaya da Jamhuriyar Musulunci ta bari, shi ma don 'yan ƙasar su fita. A yanzu dai Netanyahu ana nan shi ma ana ƙoƙarin assassinating ɗin shi, bayan an gama da manya-manyan na kusa da shi da kuma sojojinsu da kuma makera, masana makera nukiliyan su, wanda ga baki ɗaya an gama da su, da kuma manya-manyan barukokinsu duk an tayar da su, da kuma bin manya-manyan sojoji da kuma 'yan siyasar ƙasar a yanzu haka, da kuma dai yanda ake bin ramukan ƙasa su ma ana bi ana ta bubbinnewa. A Jamhuriyar Musulunci ta bari sun gama shiga, sai ta ce to kun shiga makabartar ko kuma ce kun shiga kabarinku. Inda yanzu dai abin ta kai ta kawo, sai dai mu ce alhamdulillahi, mu kora da ruwan shayi mai zafi domin mu ji daɗin kallon wayoyinmu. Saboda haka abin da muke gani a Gaza a lokacin da ake yi musu, babu wata ƙasa da ta taimako ko kuma ta tsayar da su, ba wanda suke kira in ba Allah ba. To yanzu su ma masu yi din an fara yi musu, har sun fara kira wai Iran tana kisan yara ƙanana, wato ta karya dokar hakkin ɗan adam. Abin da suka faɗa kenan. Human Rights har ta fara magana. Kuma abin nan da jamhuriya da ƙasar mamaya take yi, ba a taɓa yin magana ba, ba a dakatar ba. Yanzu gashi nan abin da suke gani kenan. Kuma Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ci gaba da kai manya-manyan hare-hare. In Allah da daga nan zuwa gobe in dai zai bayyana kansa, to shi ma sai ya bakunci lahira. Da ya ce shi shege ne, me yasa bayan ya gudu din kuma ya To alhamdulillah jama'a, kaya fa sun fara sauka, Yahudawa sun rasa inda za su je, babu ramin ƙasa, babu wajen ɓuya. Dan Allah ku dubi wannan ƙaton. Me kuka hango a wandansa ne? Ku ƙare masa kallo da kyau. To wannan kaɗan daga cikinsu kenan fa. Wa'annan wai su ne zakuna, su ne mazaje. Kayan ƙasa Jamhuriyar Musulunci ne ya fara sauka inda ba su yi tunani ba. Babu ramin ƙasa, babu wajen ɓuya, kawai yawo suke sun haukace a tsakiyar titi, daga a kaɗa su nan sai dai a kaɗa su nan. Ku duba wannan bawan Allah da kyau. Ku duba wannan bawan Allah da kyau, ku duba ƙasansa, namiji ne garje tsankato, amma zunzurutun ya gama sifa. Ku ga abin da na hango a wandansa. Ci gaba.
Cikin bidiyo na ta biyu za ne muku albishirin Iraki. Iraki ta yi declaring tana tare da Iran. Iraki ƙasar ta akwai sojawan Amurka cikinta, kamar Amurka ne ka kontrolan ke espace na sama na Iraki. Amma Iraki presidentinta sun yi declare da gendarmerie ga suna tare da Iran. Suna tare, sun yi declare komi muguma nasu na komi da komi na sojawan su ma ils sont prêts. Kuma Amurka wanda a cikin Iraki, Iran ta ce za ta buga su bazukan Amurka waɗanda a cikin Iraki. Iraki da kanta ta yi declare tana tare da Iran. Ta hito vis-a-vis ita ma ta gai labarin ta ce tana tare da Iran. Ina gaida ku, ina gaida ku da ku.
To alhamdulillah jama'a, wuya ko da magani ba daɗi. Sai kawai muka hango Netanyahu a cikin Tel Aviv bayan an ce mana yayi gudun hijira ya bari, ashe ƙarya ne. Da ya ji labarin an kai hare-hare Gidansa na fadar shugaban ƙasa da kuma gidajensa guda biyu duk an tayar da su. Kawai sai muka gansa a cikin dubun dubatan jama'a yana duba irin ɓannar da jamhuriyar musulunci ta yi masa. Da kuma an ce mana ya gudu, yana cikin ƙasa, yana ramin ƙasa. To yanzu ramin ƙasa ba zai zaunu ba. Duk inda yake tunanin cewa zai ɓuya ba zai zaunu ba, to yanzu ya fara fito da fuskar sa. Insha Allahu zuwa an jima kaɗan ko zuwa gobe, tunda har ya fara fito da fuskar sa, to ko za a neme shi a rasa. A yanzu dai gashi nan ta tabbata cewa Netanyahu yana cikin Tel Aviv, ƙarya yake yi, babu inda ya je, yana nan, ba inda ya gudu, yana nan. Kawai an ce ya gudu ne saboda yi basaja. Da aka fara gano inda suke, aka fara assassinating ɗin manya-manyan sojojinsa da manya-manyan 'yan siyasan ƙasar da manya-manyan guraren gidajensu, da ya tabbatar da cewa fa ɓuya da togaciya da lamfo ba zai yiwu ba. To yanzu dai gashi nan ya fito ƙuru-ƙuru yana bayyana kansa, ƙuru-ƙuru yana bayyana kansa, kuma insha Allah za a ga ƙarshen sa, wuya ko da magani ba daɗi.
Assalamu alaikum masoyana, na gode da sharing da kuka yi mini, amma ba ishe ni ba, ku yi ta yi. Paske labarin da muka baku risk ne muka ɗauka. Mutane da yawa suna samun advertisement na TikTok waɗanda kai labari irin wanga da muka yi. Pakistan ta yi transferin kin misilun nan ta mayya mayya masu tahiya kilo 10,000, 20,000 zuwa Iran. Misil 750 waɗanda Pakistan take ji da su sun zo Iran yau da maraicin ga. Pakistan ta yi shirya, ta ce za ta shiga yaki. Ta yi transferin kin jiraginta, ta yi transferin kin sojawanta, komi da komi. Kun san su suna iyaka ne. To Pakistan ta yi declare, ta ce ma Amurka da ta shiga yaki, ta kama ma Israel, Pakistan ta shiga yaki. Larabawan na hasan har zakkuwa. Yanzu mun samu kasa uku waɗanda sun ka goyon bayan Iran. Zan komo in gwada muku su. Yanzu dai na yi muku declaration kin Pakistan nan. Zan komo cikin video ta biyu. Arne zalimi, arne zalimi Benjamin Netanyahu ya ce za shi utilizan kin arme nucléaire zuwa Iran. Ku yi mini partagen kin video nan don girman Allah. Ya ce za yi utilizan kin arme nucléaire zuwa Iran. Alake nucléaire ne shi ka son shi hana ma Iran. Su suna da. Su suna da, yanzu su suka son su yi utilizan zuwa Iran don sun sha wuya. Yanzu Pakistan ta ce duk wanda ya tabi Iran da arme nucléaire, su ma za su tabi Israel da arme nucléaire. Pakistan ta sayi hwada. Pakistan ta shiga hwada. Ils sont prêts. Sun kawo jiragen, sun kawo komi nasu. Yanzu Chine ta ce ita da kanta, in Israel za ta yi utilizing arme nucléaire, Iran za su ba ta feu vert su ma su yi utilizing. Kusan da sanin Iran déjà tana da nucléaire. Déjà tana da, ɓoye ma mutane na kawai suka yi. Suna da déjà. Mais Israel ta rasa gabas da yamma, sun rasa abin da suka yi. An ci su yaki ne, sun ki hitowa wato su ba da hankuri ne. Paske duk abin da Iran take yi, Iran bata taba dokuwa jiragen ta ko iyaka Israel. Can ƙasar tana ta kalbuwan misuluka na ta hypersonic. Alake Israel ba ta da waɗannan misuluka hypersonic. Israel sai dai ta tada jiragen ta zo espace kin Iraki ne ta ka bombarden kin Iran. Iraki an ce mata rufe espace kinta. Iraki kuma Amurka na an riƙe da wannan espace. Amurka ta ba Israel. Ku gane waɗanga abin da shike ciki. Israel ba ta da waɗanga misuluka na Iran hypersonic. Alake Iran da cikin ƙasar ta ne ta ka halba sai zuwa Israel. Kilo 2000. Kasa nawa ne a sakankaninsu? Akwai Iraki, akwai Syria, akwai Liban, sai Israel. Kasa uku a tsakaninsu. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ku yi sharing kin bidiyon nan, ku yi partagen kinta, ku yi mana encouragement bisa labarin da muka baku, domin muna ɗaukar risk. Paske TikTok ba ta son wanga labari. Muna sacrifice kawun tun ne muna baku labarin insha Allah. Assalamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.